Honorable Umar Mai Gande Ɗakin Gari na ɗaya daga cikin 'yan takarar da suka sayi fam na tsayawa takara a ƙaramar hukumar mulki ta Suru domin shiga yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2027, kamar yadda uwar jam'iyyar APC ta ba da dama ga duk wanda ke da sha'awar tsayawa takara. Honorable Umar ya samu rikiyar 'ya'yan jam'iyyar APC da 'yan uwa da abokan arziki na ƙaramar hukumar mulki ta Suru domin miƙa fam ɗinsa da ya saya domin shiga cikin jerin sunayen waɗanda za su yi takara a wannan yankin. Koya wasu daga cikin 'yan uwa da abokan arziki suka ji ta yadda ya tsaya wannan takara a daidai lokacin da ya miƙa fam ɗinsa?
Hakikanin gaskiya, yau ina cikin farin ciki ƙwarai da gaske na irin yadda al'umma Suru Local Government suka hito domin tarban Honorable Umar Garima, saboda Garima mutum na wanda mai jama'a. Dama abin da ake cewa ɗan siyasa wanda ya iya zama da mutane. Garima mutum ne mai alkhairi, domin ya ce a na Suru Local Government an ga irin al'ummar Suru da kyawo ma ci gaba ta fannin noma, tsaro, ayyukan yi da ba da tallafi ga 'yan kasuwa. Don haka yana ɗaya daga cikin abin da al'ummar Suru Local Government suka gani suka yi cincirindo domin a ba su Umar Garima a matsayin ɗan takarar ɗan majalisar jiha.
Alhamdulillah, wagga rana ce wadda dukkanin ɗan Suru Local Government mai kishin Suru, mai son Suru da ci gaba, shi na da buƙatar ganin wannan ranar. Saboda Garima mutum na wanda annan mutane kuma wanda mutane suka buƙata da Garima.
Alhamdulillah, wannan abu ne wannan ba karan kan shi yake neman shi ba. Abu ne wannan al'umma karamar kuma mulki ta Suru Government suka ga cewa ya dace ya zo nemi wannan kujera. Kuma wannan kujera ba wannan ne karo na farko da ya fara neman wannan kujera. A 2022, 2023 ya nemi wannan kujera. Gwamnati mai ci a wannan lokaci ta ba shi haƙuri, kuma ya yi haƙuri, ya ba da goyon baya, ya je kamfe ga wannan Allah ya ba wannan lokaci, kuma aka ci nasara. A wannan karon ma al'umma ne suka sake kiran shi ya fito ya sake neman wannan kujera, kuma ya karɓi kiran al'umma, kuma mutane sun gani, al'ummar jihar Kebbi sun gani inda an ra'ayin al'ummar Suru Local Government.
Ga ta bakin shi kansa ɗan takarar Honorable Umar Mai Ganda Ɗakin Gari domin jin kira da zai gabatar ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Suru da ma jihar Kebbi baki ɗaya.
A yau ina tattare da farin ciki saboda na sayi fom, kuma na cika fom, kuma na kai fom, kuma na bi duk ƙa'idodin da ya kamata a bi na jam'iyyar APC. Da farko zan fara da godiya da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Abdullahi Gwandu. Saboda duka nasarorin da muka samu ya ta'allaka ne ga jagoranci ne na adalci. Kullum ina jinjina mai girma gwamna irin soyayya da amana da yake nuna ma al'ummar jihar Kebbi. A wasu jihohi mun gani an hana wasu su sayi fom. An yi duk abin da za a yi, wasu har sun faɗi 'yan takara, duk da matakai da uwar jam'iyya ta ce a bi ba a bi su ba. To muna godiya ga mai girma gwamna, ya ba mu dama, duk wanda ke sayan fom ya ba shi dama kuma an sayi. Kuma ina tabbata muku mai girma gwamna zai yi ma duk ɗan jihar Kebbi wanda ya sayi fom, mai girma gwamna zai yi mishi adalci.
Abdurrahman Umar, Ƙauran Gwandu TV.
KGTV, KGTV.